Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo duba ni, ba ni da lafiya, shi da sayyidina Abubakar suka zo gidana a cikin kabilar Banu Salima, suna tafiya a ƙasa. Shugaban halitta ya tafi a ƙasa don duba mara lafiya sallallahu alaihi wa sallam, shi da khiratu sahabati gaba ɗaya sayyidina Abubakar. Fa wajadani an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama la aqil, sai manzon Allah ya ishe ni saboda rashin lafiya da radadi, ba ma na hankaltar waye zo waye tafi. Fa da abi ma'in, sai ya ce a kawo ruwa, fa tawadda minhu, sai manzon Allah ya alwala da ruwan, thumma Rasha alayya, ruwan alwalar da aka tara sai manzon Allah ya yayyafa akan Jabir. Jabir ya ce fa afaktu, sai na farfado. Ana tabarruki da jikin manzon Allah kenan, dan ba jiki mai albarka a duniya irin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka idan annabi ya alwala akan tara ruwan, sahabbai kamar sun yi kisan kai, kowa na son ya ɗauki nashi rabon, ko da gurgurdan tafin hannu ne ka samu a ruwan da manzon Allah ya alwala. Haka idan an yi masa aski, kadu ya katatilun, kowanne kamar ya kashe yana ƙoƙarin rigima da ɗan uwansa wajen ya samu gashi ɗaya na gashin kan annabi da aka aski. Kaga ana tabarruki da jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ne waɗansu masu son rai su ma sai suka ce ayi da shehunan su ko da waliyansu, wanda shi annabi mutahaqqiqun barakatuhu, albarkarsa tabbatacciya ce, waliyinka ko shehinka kuma kila wakala ne, ko akwai ko babu, ba mu da tabbas. Amma manzon Allah muna da tabbas,